So yanzu sai mu zo mu yi magana akan abin da ya shafi sell order. So bayan ka saya duk hannun jarin da ka saya, in kana so ka kalla ina yake, kun ga inda aka rubuta portfolio ɗin nan, nan wajen za ka zo ka nan portfolio. In ka zo ka nan wajen, za ka yi checking da kalla ga kun ga ba percentage ɗin wallet ɗina by 6% wannan a cikin wallet ɗina normal kawai kuɗin Najeriya ne. By 93% kuma equity and bonds. So equity ɗin nan and bonds su ne equity, su ne dama hannun jari, shares ɗin. So saboda haka kaga a percentage a wallet ɗina su suka fi yawa. To yanzu misali anan ka zo ka dai da kalla naka, in kana so ka shiga kai za su kawo maka su. So idan muka koma kan home, muka zo misali ina kan stocks, bari in duba wani wanda nake da shi. Misali BUA. Na sayi BUA Food na ko cement ne kamar nake da shi. Na manta ma dai. Ina ga na sayi cement ko kuma shi Honey Flow ɗin nan da na yi ɗazu. Mu duba shi ina yake. Yauwa, gashi nan. Mun sayi wannan ɗazu. So idan muka zo kai, let's say muna so mu sayar. Kun ga market ɗin a buɗe yake dama. Muna so mu sayar da shi. Za mu iya zuwa mu duba order book ɗin nan, mu duba masu saya akan nawa suka ce za su saya, tunda mu yanzu sayarwa za mu yi, muna da shi already. Masu saya akwai guda 20,000 za a sayar akan naira 22.5. Ni kuma akwai sauran kuma akwai naira 21.7, naira 21.5 ya sauka ƙasa. To kun ga wanda zai fi favoring ɗina shine na farkon nan, naira 22.0.5, saboda shine babban kuɗi. In zan sayar da kowane guda ɗaya wannan sai na fi samun kuɗi da shi. To kun ga masu sayarwa kuma sun ce su ma za su saya akan naira 21 ne da ɗigo 22.1, daga nan 22.3 yayi sama. To ni yanzu a nan in na zo in danna sayar da wuri, sai in ɗauki mai naira 22.5, 0.5, sai in danna kan sell. Idan na zo in danna kan sell, kamar yadda muke kallo, kun ga ga limit order. Shi ma the same thing, in nace zan yi amfani da market order, to charges ɗina da yawa. To tunda in nace zan yi amfani da market order, charges ɗina da yawa. Misali in bar shi full cancel. In na zo na ce sell, kun gani fee charges ɗina kaɗai a market consideration da sauransu naira 4 ne. So idan na zo na ce kuma zan yi amfani da limit order, a sayar da su akan naira 21.5, 0.5 ko, zan sayar da guda huɗu. Na zo na sa kan sell. Kun ga charges ɗina dai still haka ne. So a nan kawai zan sa in na danna kan sell now ɗin nan, na danna shi yanzu zai je sayar mun, saboda already akwai open wannan order akan wannan price ɗin nan. Kun gane? So direct zai sayar mun. Idan ya sayar mun kuma kuɗina zai koma kan wallet ɗina. So idan ya sayar mun, kuɗina zai koma kan wallet. In ya sa sell, kuɗina zai dawo kan wallet ɗina nan wajen kenan. Idan kuɗina ya dawo nan, daga nan kuma in ina so zan iya wannan. In na dawo kan wallet ɗin nan, kun ga ga nan inda aka ce deposit, ga nan withdraw, ga deposit, ga withdraw, ga deposit, ga withdraw haka. So in na zo na danna kan withdraw, kun ga zan saka amount ɗin. Idan na saka amount ɗin da nake so, naira kaza, sai in sa next. Haka misali na saka naira 202, sai na sa next. Kun gani? To zan yi withdrawing. In na taɓa withdraw ɗin nan zai je withdrawing ya cire mun kuɗina. Kuɗin sai ya koma banki na. Kun ga sun kawo dama, shi yasa tun a farkon register muka ce ku sa banki, active banki. Kun ga wannan Zenith Bank ɗin nawa na saka shi. So a nan daga nan in na saka next sai je in je na sa next nan wajen sa withdraw ta ƙasa. Daga nan zai cire kuɗin. Kuɗin zai koma cikin account ɗina na normal banki. Shi kenan, shine ka cire kuɗinka. Amma abu ɗaya da nake so ku gane shine, a duk sanda za ka cire kuɗi, musamman a farko farko, kuɗinka zai na iya ɗaukan kwana 3 kafin ya fita. Saboda sai sun tura shi wannan Security and Exchange Commission ɗin nan, an yi delisting, an tabbatar cewa ka cika yanzu ka sayar da hannun jarinka, an yi documenting. Sannan sai kuɗin ya saka maka account ɗinka. Kun gane tsarin abun ai. So dole a farko in ka cire, musamman ka cire kuɗi, yana iya ɗaukan 3 days a koda yaushe kafin ya dawo normal account ɗinka. Shi ba kaman abu ne da kawai shaf shaf ba. A'a, akwai documentations. Shi yasa ko a register sai ka ɗauki kwanaki 2, 3 kana yi kafin komai ka ya zama active. So da fatan kowa ya gane. So yayi kyau in sha Allah. So the next step dai da kaɗan da kaɗan zan ke ƙara yi har kowa sai ya gane komai in sha Allah.